Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 13. Sai dai kash, an samu matsala. Da sauri ya haɗiye wani irin yawu mai ɗaci, ya ce, "Matsala kuma, uncle?" Eh fa, Abdulhamid. Uncle Yusuf ya bashi amsa yana jinjina kansa. Uncle, wace matsala aka samu? Sun hana aurenta ne? Ko dai ba za ku bari na auri 'yar marasa ƙarfi ba ne? Wanne ne daga ciki? Tsawa Ummi ta daka masa, lokaci guda ya kama kansa ya yi shiru. Ya isa haka, ka manta a gaban manya kake ne? Murmushi ɗauki a fuskar Uncle Musa, ya ce, rabu da shi Hauwa'u, dole zai shiga ruɗu da damuwa, abun ya matuƙar taɓa shi. Don abu ya taɓa shi sai aka ce ya rasa hankalinsa ne gaba ɗaya? Mu ma nan da yake gani ai abun ya taɓa mu. Kansa dai shi kam na ƙasa yayin da yake saƙawa da warwarewa cikin ransa. Shiru ɗakin ya yi, can dai Uncle Yusuf ya kwashe komai ya faɗa wa Yaya Hamid. Tsabar mamaki bai san lokacin da ya miƙe tsaye yana ƙarewa mutanen ɗakin kallo ba. Ka zauna! Ummi ta faɗa tana mai nazartar ɗan nata yayin da tausayinsa ya mamaye zuciyarta. Ta san irin yadda yake son Hamra, hakan kuma ta san yadda ita ma Hamra ke son Yaya Hamid. Sai dai kuma a wannan karon ta ƙudiri aniyar samar wa yarinyar mafita ta har abada, babu gudu kuma babu ja da baya. Zama yayi kamar yadda Ummi ta ce masa, ya ma rasa mai zai yi, gani yake kamar mafarki yake. Ɗan zungurin kansa yayi da hannunsa tare da mutsike idanuwansa. Sai dai ko da ya gama still dai gaban su Uncle ya gan shi. Hakan ya tabbatar masa da cewa abin da kunnuwansa suka jiyo gaskiya ne. Tunaninsa ya katse ne lokacin da Uncle Musa ya kira sunansa a tausashe. Amsawa ya yi tare da mayar da kansa ƙasa don baya so su fahimci akwai wata matsala. Kana ji na? Ya gyaɗa kai. Yanzu kai wani mataki ka yanke game da al'amarin? Ka haƙura da yarinyar? Ka yadda za ka auri yayar tata? Ko kuma za ka ci gaba da gwagwarmaya? Idanuwansa da suka koma launin ja ya ɗago ya dubi Uncle Musa. A hankali ya mayar da idanuwansa ga Ummi yana jiran ya ji mai za ta ce a kai. Da kai ta masa alamun kawai ya faɗi son ransa. Tunani ya fara, tabbas yana son ya koya wa waɗannan mutane masu mugun son zuciyar hankali. Bai kuma shirya rabuwa da Hamra ba, ba ma zai iya ba, amma ya ɗauki wani alkawari, sai yadda ƙarfinsa ya ƙare. Zufar da ta keto masa ya goge tare da sauke wani zazzafan numfashi. Babu gudu, babu ja da baya uncle. Hamra ita zan aura ko ba sa so, saboda haka ni na san matakin da zan ɗauka. Ina ga kawai a yi shiru da zancen yanzu, ni kuma zan ɓullo wa al'amarin ta yadda ba sa zato. Wani tunani Uncle Musa ya yi, ya dubi Yaya Hamid ya ce, Abdul Hamid, wani mataki za ka ɗauka? Yana da kyau mu sani a matsayinmu na majibantanka, idan har abu ne mai kyau za mu goya maka baya 100%, idan kuma akasin haka ne, dole za mu dakatar da kai. Tabbas maganar Uncle Musa abar dubawa ce. Ummi ce ta dubi Yaya Hamid ta ce, muna sauraron ka Abdul, wani mataki za ka ɗauka? Jijjiga kai ya ce, no, babu fa, ni dai kawai zan ajiye zancen ne a gefe for now. Batun auren wannan jahilar kuwa over my dead body. Hamra dai ita ce zaɓina, idan har ban aure ta ba kuma to Allah ne bai yi ba. Maganganunsa sun taɓa zukatansu, kowannensu ya matuƙar tausaya masa. Hakan ne ma ya sa Uncle Yusuf yin wani tunani a ransa, amma dai ya bar shi cikin ransa zuwa wani lokaci kafin ya fitar da shi. Sosai suka ja masa kunne kan kada su ji ko su ga yayi wani abu maras kyau akan al'amarin nan. Daga ƙarshe kuma suka buge da masa nasiha mai ratsa jiki da ruhi, ba iya shi da aka yi wa ba. Hatta ita kanta Ummi da ke da ƙudurin ɗaukar mataki jikinta sanyi yayi. Nan aka sallami Yaya Hamid. Ita ma Ummi ta ce bari ta ba su wuri su gama shiryawa tunda wucewa za su yi. Bayan sun shirya, Yaya Hamid da Ummi suka musu rakiya har airport sannan suka dawo. Tun daga wannan rana Yaya Hamid bai ƙara tayar da maganar ba a gidan, amma kallo ɗaya zaka masa kasancewa akwai abin da ke damunsa. Fuskar nan tasa ta yi fayau, ga idanuwansa da suka ɗan firfito. A ɓangaren kulawar da yake bawa Hamra babu abin da ya rage, don shi ji yake babu wani mahaluki da ya isa ya hana shi auren muradin zuciyarsa. Tsawon wata guda, lokacin Hamra sun yi hutun first time nasu, ta kuma samu result mai kyau. Ganin hakan yasa ya fara ƙoƙarin executing plan ɗinsa. Ranar wata Juma'a ya nemi wasu tsofaffi biyu, ya musu sabbin ɗinkuna sannan ya sanar da su aikin da za su masa. Da yake dama can sun san shi yana musu hidima, yasa ba su buƙaci dalili ba, suka yi na'am da aikin nasa.
Bayan sallar isha suka je gidan Baffa kamar yadda ya faɗa musu, suka nema masa auren Rahama. A lokacin Baffa ya ce ya bayar tun lokacin da ya fahimci yaron. Baki washe ce, na bayar, sati mai zuwa kawai ku zo a ɗaura auren. Da na so ma a ce yau za a ɗaura, to kun san sha'anin rayuwar yanzu sai a hankali. Sayayya kaɗai sai ta sa mutum ya jigata in zai aurar da ‘ya. Ɗaya daga cikin dattijin ya ce, haka ne kam, to babu komai, muna matuƙar godiya Malam Sule, Allah ya ƙara girma. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Kar ka wani damu kawai. A'a dai, dattijon ya faɗa. Kar ka wani takura kanka, shi mijin ai mai hali ne. Ya ma ce a sanar da ku ba sai kun yi kayan ɗaki ba, saboda gidan da yarinyar za ta zauna gida ne da babu abin da babu. Komai ya riga ya tanada. Ita yarinyar kaɗai muke buƙata. Hamidu ai bawan Allah ne na ƙwarai, kai kam ka huta don kuwa kakar ma ta riga ta yanke saƙa. Sannan kuma ɗaya dattijon ya fara magana. Ya ce a sanar da ku babu taron ɗaukar amarya, da an ɗaura auren zai wuce da matarsa, saboda bai wuce su ƙara ko da kwana 2 ba ne za su bar ƙasar. Tun da dama can shi mai fice-fice ne, kuma yana da gidaje a ƙasashe daban-daban. Son abin duniya ya riga ya rufe idanun Baffa, gashi dai shi ma bai rasa ba, tunda kullum zancensu da mai ɗakinsa kenan. Amma haɗama irin tasa yasa ya ji daɗin wannan haɗin da za a yi. Burinsu da kuma tsarinsu ya tafi yadda suka yi. Abu na gaba kawai shine su tattara su bar gidan bayan bikin Rahama. Daga nan dattijan suka yi wa Baffa sallama da niyyar sati mai zuwa kuma za su zo da sadaki a ɗaura auren. Shi kuma Hamidu zai zo ya ɗauki matarsa ya tafi da ita. Suna wucewa Baffa ya shiga cikin gida fuskarsa washe kamar mai tallar makilin. Tun daga waje yake guda kamar wata mace. Hakan ne ya jawo hankalin kowa ga fitowa don ganewa kansa abin da ke faruwa. Daga Hamra, Rahama, Inna har da Kadi babu wanda bai fito ba. Ɗauke da mamaki Inna ta ce, lafiya malam? Juyi yayi yana rausayawa. Ya ce, yau dai buri ya cika. Shalelen baba? Rahama ta matso kusa da uban nata. Ta ce, gani baba. Albishir. Ita da Inna suka haɗa baki suka ce, goro. Yau dai na ba da aurenki. Kin kusa zama amaryar muloniya. Ke ma za ki yi rayuwar hutu. Sati mai zuwa za a ɗaura auren. Karab Inna ta ce, malam aure kuma? Dawa. Ke kam ina ruwanki? Baki ji ya ce mai kuɗi ba ne mijin? To ai koma waye ni kam na ji daɗi na. Ji nake kamar na jawo sati mai zuwan ma yayi. Rahama ta faɗa tana ɗagewa Hamra wacce ke tsaye tana kallon su ido. Ya dai Hamra? Aure zan yi dai, auren mai kuɗi. Hamra dai bata ce komai ba. Hakan yasa Inna faɗin, duk baƙin cikin mai baƙin ciki sai dai ya mutu. Gobe da sassafe kuwa za mu fara shirye-shiryen biki. Hannun Inna Baffa ya kama ya ja ta ɗaki, nan ya faɗa mata komai game da auren. Da yake dukkansu babu gara, son zuciya ya rufe idanunsu, bata ƙalubalanci abin da mai gidan nata yake shirin yi ba, ko kaɗan, dama can duk jirgi ɗaya ne ya kwaso su. Mutanen da ba sa tashi da safe, a safiyar yau sammako suka yi don tun gari bai gama haske ba suka fito. Kamar an saka wa Hamra hannu, yau hayaniyarsu ita ta farkar da ita. Ta yi kusan mintuna 5 da tashi, sai dai bata yi ƙoƙarin miƙewa ba. Idanuwanta ta cilla ga ɓangaren Rahama. Duk da cewa akwai duhu a ɗakin, amma bata ga alamar mutum a kwance a wurin ba. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta fara ƙoƙarin miƙewa. Tana fitowa bayi ta shiga, bayan ta fito ta ɗaura alwala ta yi sallah. Bayan ta yi azkar ɗinta na safiya, buɗe Alƙur'ani ta yi don yin tilawa. Cikin daddaɗar muryarta take rera karatun Alƙur'ani. Karatu mai sanyaya zuciyar mai sauraro da kuma sanyaya nutsuwar zuci. Har gari ya gama wayewa bata samu damar fitowa ba, saboda bayan tilawar da ta yi, sai da ta gyara surar da mu'allim ɗinsu ya ce su yi asamin ce ta hutu. A ranar da aka dawo a ranar zai karɓi haddarsa. Misalin ƙarfe 7:40 ta fito, lokacin rana ta haska irin sosai ɗin nan. Abin mamaki bata ji motsin kowa ba a wajen. Haka mashin ɗin Baffa ma baya nan. Taɓe baki tai tana tambayar kanta ko ina suka je. Ganin babu mai bata amsa ya sa ta taka zuwa kicin. Robar da ta gani rufe da murfin tukunya ta buɗe. Ganin abincinta na karyawa ne, taliya da manja da kuma yaji. Haka ya sa kai tsaye ta ɗauka ta dawo ɗakin ta ajiye. Ƙara fitowa ta yi ta wanke hannunta, sannan ta koma ta zauna tana mai furta bismillah, daga nan ta fara cin taliyar. Hamdala ta yi ga Ubangijin da ya ciyar da ita ba tare da wani wayo ko ƙarfinta ba, sannan ta fito da robar. Sai da ta sha ruwa tukun ta nufi wurin wanke-wanke. ‘Yan kwanukan da aka ɓata da safe ne kawai hakan ya sa ta wanke su, daga nan ta dawo ɗaki. Ƙoƙarin fara rage kayan jikinta take don ta watsa ruwa, ta jiyo surutun Kadi tana yi wa innarta magana. Numfashi kawai Hamra ta sauke. Zani ta ɗaura bayan ta rage kayan jikinta, sannan ta saka hijabi a kai. Tana ƙoƙarin fitowa suka ci karo da Rahama. Ja baya kaɗan Hamra ta yi, saboda yadda kanta ya bugu da na Rahama ta ji zafi sosai.
Kuma hijabin nata Rahama ta yi cike da neman masifa. Ta ce, "Ya ishe ki haka Hamra, kawai don kin ji zan yi aure? Auren ma zan auri wanda kike so shine kika ɗaga hankalinki? To uban me na miki zaki faɗo kaina haka? In kika ji min rauni fa?" Da mamaki Hamra take bin Rahama da kallo. "Amma kamar dai na ga ke kika buge ni ko? Tambaya ta ma kike? Ai na ga duk saboda an ce miki zan auri Hamid ne yasa kike wani cin magani tun daren jiya." Murmushi Hamra ta sake wanda ya ƙara ƙona ran Rahama. "Lallai Rahama, idan kina tunanin kin kai na miki baƙin hali to wallahi ki daina. Tun wuri ki daina, don baki da wani abu da zan yi miki baƙin hali a kai. Aure kuma da kike cewa za ki auri ya Hamid, sai aka yi yaya? Ko kin manta iyayenki sun ce ba za su aurar da ni ba ne? Ya kamata zuwa yanzu ki kwantar da hankalinki, don ni na wuce yi miki baƙin hali. Neman ilimi na a yanzu shine abu mafi muhimmanci. Matsa ki bani waje." To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.